لمن طلل أسائله معطلة منازله غداة.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kuna kallo da sauraron tashar mu ta Al'asari TV a cikin shirinmu na Inda Akuyar Gaba Ta Sha Ruwa. Shiri na biyu cikin littafinmu mai suna Fitinar Ɗan Gidan Ash'ath. Littafi wallafar shehin malami Sultan Ibn Abdurrahman Al'id, limami mai khutuba a masallacin Khalid Ibn Walid da ke birnin Riyadh na ƙasar Saudiyya. A shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a daidai inda mahaifin Abdurrahmanu ɗan Ash'ath yake bayyana wa mutane tawayensa ga shugabancin Hajjaju, kuma yake neman su da su mara masa baya akan haka, inda yake cewa, ku tsige maƙiyin Allah Hajjaju. To daga nan za mu ci gaba. Ya ce, ku tsige maƙiyin Allah Hajjaju, kuma ku yi mubaya'a ga shugabanku Abdurrahman ɗan Ash'ath. Ni dai ina shaida maku cewa ni ne farkon wanda ya tsige Hajjaju. Nan take sai mutane daga kowane ɓangare suka ce, mun tsige maƙiyin Allah Hajjaju, dama ba su son shi. Sai suka nufi inda ɗan Ash'ath yake kuma suka yi masa mubaya'a, amma ba su ambaci tsige khalifa ba. Bayan wannan mubaya'a ta bijirewa sai abubuwa suka canza, kuma abin da ba a taɓa zata ba ya afku, domin ɗan Ash'ath ya juyo daga yaƙar kafiran Turkawa sai ya fuskantar da rundunarsa ta fitina zuwa ga Hajjaju ɗan Yusuf da nufin yaƙarsa da kuma karɓar Iraki daga hannunsa. Yayin da suka yi rabin tafiya sai suka ce, to ai ma tsige Hajjaju da muka yi kamar tsigewa ne ga khalifa. Don haka sai suka tsige Abdulmalik ibn Marwan Amirul Mu'minin, kuma suka jaddada mubaya'ar su ga ɗan Ash'ath. Shi ko ya karɓa daga gare su akan littafin Allah da sunnar Manzon Allah, tare da tsige jagororin barna da ɓata kamar yadda suka ambata. Ko da labari ya iska Hajjaju cewa sun tsige shi kuma sun tsige Amirul Mu'minin, sai ya rubuta wasiƙa zuwa ga khalifa yana sanar da shi kuma yana neman gaggautawarsa wajen aiko da runduna zuwa gare shi. Nan fa khalifa ya razana kuma ya yi baƙin ciki matuƙa. Masu nasiha da masu neman gyara kuwa suka shiga kai komo wajen ƙoƙarin daƙile fitina. Muhallab ya rubuta takarda zuwa ga ɗan Ash'ath yana mai tsawatar da shi da ƙoƙarin hana sa yi wa jagoransa tawaye. Yake cewa, haƙiƙa ɗan Ash'ath, ka sanya ƙafarka a cikin wata tafiya mai tsawo, ka tausaya wa al'ummar Annabi Muhammad. Ina haɗa ka da Allah, ka taimaki kanka, kada ka halaka, kada ka zub da jinainin musulmai, kada ka raba kan al'umma, kada ka yi watsi da mubaya'a. Ƙila ka ce kana jin tsoron mutanen da suke biye da kai, to ka tuna cewa Allah ne ya fi cancanta ka ji tsoronsa ba mutane ba. Don Allah kada ka gabatu wajen zub da jini ko halatta abin da yake haramun. Amincin Allah ya tabbata gare ka. Daga nan fa sai khalifa ya shiga shirya rundunar yaƙi domin taimakon Hajjaju wajen yaƙar 'yan tawaye. Su kuwa waɗanda suka fitinu sai suka yi ta kwararowa zuwa ga rundunar ɗan Ash'ath ta kowane sashi, har ana cewa ɗan Ash'ath ya fita yaƙi cikin runduna mai ɗauke da mahaya 33,000 da kuma masu tafiya a ƙasa 120,000 har suka shiga garin Basra. Sai ya yi huɗuba ga mutane, suka yi masa mubaya'a, shi kuma ya karɓa daga gare su. Ku tuna, sun yi masa mubaya'a ne fa akan tsige khalifa da na'ibinsa wato Hajjaju ɗan Yusuf.
Sai ɗan Ash'ath ya ce masu, ai Hajjaju ba komai ba ne, ko mu nufi wajen Khalifa Abdulmalik mu yaƙe shi. Nan take ɗaukacin mutanen garin Basra suka amince da wannan tsigewa, malamansu da makarantansu da dattijansu da matasansu baki ɗaya. Hafiz Ibn Kathir yake cewa nan fa al'amari ya girmama, kuma mubaya'a ga ɗan Ash'ath akan wannan hanya ta zamanto ta sanya mabiya suka yawaita, hali ya tsananta, kawuna suka rarrabu matuƙa. Ai kuwa sai rundunar mayaƙa daga khalifa suka gamu da mayaƙan da ke sahun ɗan Ash'ath. Sai makarantar nan waɗanda suka yi wa shugabanci tawaye suka ce, ya ku mutane, ku yi yaƙi domin addininku da dukiyarku. Shi kuma Amir Ash-Sha'abi, wanda yana daga cikin manyan malamai amma an jarabce shi da shiga cikin wannan fitina, sai ya ce, ku yaƙe su saboda zaluncinsu da ƙasƙantarwarsu ga masu rauni da kuma tauyewarsu ga sallah. Daga nan fa yaƙi ya kaure tsakanin masu kai kora da masu ja da baya. Kullum yaƙi ake mai tsanani babu ƙaƙƙautawa, har aka yi asarar rayukan manyan mutane masu yawa, kuma aka ɗauki tsawon lokaci a haka. Ana cikin haka sai khalifa ya rubuta takarda zuwa ga ɗan Ash'ath da waɗanda suke tare da shi, yana cewa, idan sauke Hajjaju ne zai daɗaɗa maku rai, sai in sauke shi, sa'an nan in tabbatar da an ba ku albashinku. Kuma ɗan Ash'ath ya zaɓi garin da yake so wanda zai zamanto jagora a cikinsa, matuƙar yana numfashi nima ina numfashi. To masu sauraro, kun ji fa wannan gwaggwaɓan tayi wanda khalifa da kansa ya bijiro da shi ga ɗan Ash'ath. Shin ko Abdurrahman ɗan Ash'ath zai amince da wannan tayi?
ومن كنا
Ku biyo mu a cikin shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kaya. A madadin wanda ya yi hidimar tace mana shirin, ya daidaita mana sauti, ya kuma sada ni da ku, Nura Shehu As-Salafi, sai kuma ni Suleiman Usman Al-Athari da na fassara, na shirya kuma na gabatar, nake mana fatan alkhairi. Wassalamu alaikum.
ألا إن.